Shikenan, da ya ga mutum yau sai ce ba laifi, sai ya duba agogo, ya shigo ƙarfe 9 ne, gobe sai ya shigo 8. To ran da ya ta yin haka haka na damuwa har ya zama ba mai riga shi shigowa. Ran da ya shigo ba kowa a masallacin, shi ma da ai dai yau na riga kowa shigowa masallaci. Aka gama sallah, sai ya ji wata murya, wato a da ya shigo ya zauna, sai ya ji wata sai ce, "Barka da zuwa, amma an riga ka." Ya duba masallaci, ya duba nan, ya shiga lungun masallaci, ko ina shi bai ga kowa ba. Gobe ta yi, ya sake dawo, "Barka da zuwa, amma an riga ka." Sai ce, "Bawan Allah mai magana, ta yaya ne zan riga kowa zuwa masallaci, kullum ka ce a riga ni?" Aka ce, "To juma'a mai zuwa in ka zo, ka je ta ƙofa kaza ka tsaya, za ka ga wani bawan Allah shine zai fita a ƙarshe. To wannan bawan na riga ka zuwa masallaci." Sha. To ai ni ban taɓa ganin shi a masallaci ba. Sai aka ce masa, ai kullum aka yi sallar juma'a, kan ya fita masallaci damuwar shi Allah kai shi wata juma'a ya shigo masallacin. To saboda haka wannan niyyan tana riga ta wannan shiga masallaci, saboda haka ya riga shi. To ni tun yaushe ne nake jiran wannan ranar, wannan lokacin? Don Allah bai riga su ba? To Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya ƙara mana lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu gamawa lafiya. Abubuwan da suka dame mu a ƙasar nan, babu ba yaro, ba namiji, ba mace, ba gida, ba hanya. Allah, muna tawassuli da wannan wata mai albarka, watan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yaye mana wannan damuwa. Duk laifukan da muka yi maka Allah, mun kama kafa da mafificin halitta a wurinka, Annabi Muhammadu, Allah ka ɗauke mana wannan damuwa. Allah, muna fama da kunci da tsanani, babu ba yaro, Allah, na wahalar rayuwa. Allah ka kawo mana sauƙi daga gare ka. In ka ba mu sauƙi, ba wanda ya isa ya hana mu sauƙi ya Allah. In kuma ka jarabce mu, ba wanda ya isa ya kawo mana sauƙi ya Allah. Sauƙi shine sauƙinka, aminci shine amincinka. Allah, muna roƙonka ka amintar da mu a wannan ƙasa, ka kawo mana ci gaba, ka yaye mana damuwa. Shugabanninmu da ka ɗora su akan kujera da ganin damanka da ƙudurarka da iradarka, Allah, yadda ka jarabce mu da su, su ma ka sa tausayin mu ya zama jarabta a zuciyarsu. In kuma ba za ka yi haka ba, Allah ka canza mana su da wa'inda suka fi su, don albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana aminci, don albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rabbi bi zati bi sifati fa kullana fi sa'ir halat. Mai wannan hadara, Malam Suleiman, ya ce yana roƙo duk wanda ke wannan wurin a keɓance shi da addu'a ta musamman. Kowa don albarkan Annabi a yi masa addu'a. To addu'an kenan muka fara, Allah ya biya mu kowa bukatarsa. Wanda gidansa ke cikin gidan Malam Suleiman, wanda gidansa ke bayan gidan Malam Suleiman, haka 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 har waɗanda suka zo daga Neja duka, Allah mai da kowa gida lafiya. Almajirai da suke tare da malam, Allah ya ƙara musu albarkacinsa. Iyayensu da suka zo taron maulidi daga Neja, Allah ya ƙara musu albarka. Mu da muka zo, duk mun zo don manzon Allah ne, da na nesa da na kusa, duk muna da lada da daraja a wajen Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya biya mu kowa bukatarsa. Allah ya yassare mana damuwar mu, biya mana bukatunmu. Wa'annan almajirai, Allah ya albarkace su, ya ba su karatu mai albarka, ya kuma musu arziki na duniya da na lahira. Iyayensu, duk abin da aka kashe a cikin wannan taro, Allah ya mai da alkhairi. Wanda ya ci abincin walima na maulidi, wanda ya saurari sunan manzo Allah, duka Allah ya ba mu albarka Annabi. Kowa da bukatunsa. Wanda suke karatun boko, Allah ka ba su nasara. Allah ka sa da bokon nan su taimaki addinin musulunci. Wanda suke karatun musulunci, Allah ka taimake su, ka sa da karatun su taimaki addinin musulunci. Wanda suke kasuwanci, wanda suke aiki, wanda suke noma, wanda suke telo, kowa da hanyarsa, Allah ka buɗa mana don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rabbi bi zati bi sifati wa kullana fi sa'ir al halat, ثبت قلوبنا على الإيمان ولتهدنا لعمل الخيرات. أد حقوقنا وأد الدين، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، واجز لكل ما إلينا أحسن، وجازه عنا جزاء الأحسن بالمصطفى الشفيع يوم المحشر، خير الورى من قره بي بالكوثر، صلى عليه ربنا وسلم وفاد بالخير وعمم.